Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin tsaron Najeriya su kaddamar da shirin ceto ɗaruruwan masallata da aka sace ranar Juma'a a jihar Neja. Shugaba Bola Tinubu ya umarci sojoji da 'yan sanda da jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS da sauran hukumomin tsaro su kaddamar da shirin ceto ɗaruruwan masallata da aka sace suna tsaka da sallar Juma'a a jihar ta Neja. Umarnin na shugaban ƙasa na zuwa ne kwanaki 3 bayan sace masallatan da aka yi kiyasin sun kai 600 waɗanda 'yan bindiga suka yi awon gaba da su daga ƙaramar hukumar Borgu. Tinubu ya nuna takaicinsa da kuma ɓacin rai matuƙa dangane da sabon harin mafi muni wanda ya yi sanadiyar rayukan mutane da basu ji ba basu gani ba. Shugaba Tinubu ya bayyana 'yan bindigar da suka kai harin a matsayin makiya zaman lafiyar Najeriya, inda ya ce dole ne a hukunta su. Wata sanarwa da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya fitar ta ce shugaban na Najeriya ya buƙaci shugabannin tsaro da su riƙa bashi ƙarin bayani a kai-a kai game da halin da ake ciki. Bola Tinubu ya kuma jajantawa iyalan mutanen da harin ya yi ajalinsu da kuma waɗanda aka sace musu 'yan uwa a wannan hari mafi muni da Najeriya ta gani a 'yan kwanakin nan. Rahotanni sun ce har yanzu ana cikin zaman zulumi a jihar ta Neja, musamman bayan da 'yan bindigar suka fitar da wani faifan bidiyo a shafukan sada zumunta wanda ke nuna mutanen da suka yi garkuwa da su, wanda mafiya yawansu mata da yara da kuma dattijai da ke cikin mummunan yanayi.